A masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu. A daidai wannan lokacin ga mu a cikin kasuwar Nasarawa, a inda muka zo mu je bambancin farashin wannan lokaci da kuma baya, musamman daidai lokacin da watan azumin Ramadana ke karatowa a daidai wannan lokacin, wanda mafi akasarin yawan al'umma ke kokawa game da cewa farashin na tashi a daidai irin wannan lokacin. Da fatan za ku biyo mu domin jin ta bakin waɗannan 'yan kasuwa. A yanzu haka kai tsaye ga mu a cikin kasuwar Nasarawa, kuma a tare da ni akwai wani hamshakin ɗan kasuwa wanda muke tare da shi a daidai wannan lokacin. A mai gida, barka da warhaka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A masu kallo za su so su ji suna da kuma matsayi.
Sunana Halilu Usman Mai Magi a kasuwar Nasarawa.
Na'am. To Malam Halilu, duba ga cewa a lokaci irin wannan na watan Ramadana idan ya karatu, akan samu kayayyakin masarufi, musamman su shinkafa, magi, wake da sauransu sukan hauhawa. Shin a naka tunanin menene yake kawo hauhawan wannan farashin kayayyaki a daidai irin wannan lokaci?
To, sai dai mu ce a yanayi ne na mutane, wasu akwai son zuciya da sauransu da kuma sanin abubuwan da bai dace ba a ta yi. Amma a zahirin gaskiya wannan lokaci lokaci ne kamata a ce kaya ya sauka. In muka dubi mahimmancin wannan lokaci da kuma amfanin shi a wurinmu. A halin yanzu dai sai mu ce akwai abubuwan da a halin yanzu dai bai riga ya hau ba tukun. Kamar suga ta nan yadda take. Kamar shinkafa ma dai za mu ce ita foreign da ita ce ta sama ƙwarai.
Na'am, to idan na tambaye ka, ita siga nan yanzu ya farashin buhu yake?
A buhu ana samu 18,800 haka.
To ya bambancin sa yake yanzu da kuma baya?
A bambancin baya, kamar da can da daɗe, kamar azumin da ya wuce shine ya yi sama da yawa. Amma wannan dai har yanzu bai yi sama ɗin nan ba.
Na'am. To
akwai ba mu fatan ya hau sama ɗin nan.
Na'am, gaskiya ne. To akwai shinkafa da wake da sauransu da al'umma kan fi korafi a kan shi, saboda waɗannan ababe ne da aka fi sarrafawa a daidai wannan wata na Ramadan.
Gaskiya ne. Shinkafa dai a yanzu kamar 'yan Najeriya a yanzu dai bata hau sama ba. Ta nan yadda take. Kamar foreign ne shine zamu ce amma shi wannan ba mu bai cikin lissafi.
Wato wadda ake kawo daga waje.
Daga waje kenan. Wake kuma shine shi gaskiya ya hau sama yanzu sosai.
Shine ya tashi.
Shine ya tashi.
Na'am. To ya zaka alakanta hauhawan farashin da ababen da al'umma kan faɗa, musamman suna cewa su 'yan kasuwan sukan yi la'akari da daidai karatowar watan Ramadana ne suke ƙara farashin, waɗanda wasu ke kokawa cewa manyan 'yan kasuwan ne ke da laifi, wasu kuma na kokawa cewa ƙananan 'yan kasuwa ne. Shin ya zaka fayyace mana wannan abu?
To a zahirin gaskiya shi ɗan kasuwa ƙarami bai sai ƙara kuɗin kaya ba ya tasiri. Domin yana kawowa daidai ƙarfinsa ne. Kuma in ya ƙara kuɗi, in wancan bai ƙara ba, ba da zai ƙara. Ƙarin shi ba zai tasiri ba. Da ƙaramin ɗan kasuwa bai iya sa ƙari ya tasiri. Yawwa,
sai na fahimce ka, yanzu ƙarin daga manyan 'yan kasuwa ne ba daga ku bane.
Daga sama ne za mu ce ƙarin ke zo mana. Yawwa, mu kuma dole mu ƙara namu wanda za mu ɗan ƙara mu samu ma namu daidai gwargwado.
Na'am. To wani kira za ka yi ga su kansu 'yan kasuwa irin ka akan daidai wannan lokaci da watan Ramadan ke karatowa wajen sisita farashin kasuwan domin al'umma su amfana?
Alhamdulillahi, ina kira ga 'yan uwanmu 'yan kasuwa akan mu tausaya ma kawunan mu da kuma 'yan uwanmu. Domin rangwame da sauƙi yakan jawo albarka a cikin kasuwar kama. Da kuma sa albarka da kuma jama'a haka.
Na'am. To baya ga su 'yan uwanka wanda suke irin waɗannan sana'a, akwai su jigajigan 'yan kasuwa waɗanda yawancin al'umma suka fi kokawa a kansu cewa su ne ke ta'allaka irin wannan hauhawan farashi a daidai wannan lokacin. Su wani kira za a yi a gare su?
To kiran su, kira zan yi a kan su manyan manyan 'yan kasuwa akan cewa su tausaya mana mu ma ƙananan 'yan kasuwa. Su kuma tausaya wa sauran al'umma, musamman wannan lokaci na watan Ramadan wanda ke karatowa. Saboda haka tausayawa yakan saukar da rahama a cikin al'umma.
To za mu so ka bambanta mana farashin su fulawa da shinkafa da kuma wake a daidai wannan lokacin, musamman a wannan lokacin da muke ciki, da kuma farashin baya, saboda masu kallon mu su ji kuma su ga yadda abin yake.
To alhamdulillah, ita dai suga bambancin wannan azumin da wancan wanda ya wuce, a yanzu ta yi ƙasa ne akan azumin da ya wuce. Shi ne ta tsada da yawa. Amma yanzu ana samun ta 18,800. Amma ga watan shekaran da ya wuce wancan sai ta kai kusan 30,000 ma 28 haka.
Na'am. An samu rangwame kenan.
An samu rangwame akan shekaran da ya wuce. Na azumi kenan.
Domin loka kuma muna sanar da 700 yanzu. Amma shekaran da ya wuce sai ta kai 1000 ma suga. Buhunta. A lokanta.
To shi ba magana shinkafa kuma ba?
Sai shinkafa kuma, kamar yan Najeriya, akwai na 20,000 buhunta. Akwai na 22 ana samu. Lokanta kuma ana samu 700, 750. Lokanta.
Na'am. To wake, muka dawo kan wake.
To wake ne shi yanzu shine ya hau sama. Domin wake buhunsa mai L ɗin ya kai 50,000 yanzu.
To muna godiya sosai. A masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin, kun ga yadda zantawar tamu ta kaya da wannan dan kasuwa, duk da irin korafe-korafen da su ƙananan 'yan kasuwan sukan yi akan cewa hauhawan farashin na tasowa ne daga su manyan 'yan kasuwa. Kun ji yadda ya zayyana mana farashin kayayyakin a daidai wannan lokacin, daidai lokacin da watan Ramadana ke karatowa, wanda al'umma ke kokawa da hauhawan wannan farashi. A daga nan kuma in Allah ya so yadda za mu tunkari sauran 'yan kasuwannin waɗanda suka hada da masu sai da manja, man gyaɗa da dai sauran kayayyakin masarufi a cikin wannan kasuwa insha Allah. Da fatan za ku biyo mu.
To wancan dai azumin dai insha Allah kamar irin haka 400 ne, duk da muna fama da corona a wancan lokaci, domin an hana mu fita, muna dan yi ne dai a sace. To amma duk da haka haka muke zuwa dan ɓoye, kwastomomin mu sun samu wanda muka sani, muna kiran su mu ce musu ga kayan mu nan, su zo mu daidaita. Amma muna duk da haka muke dan samu, muna dan samu na abinci, mu zo mu dan samu na mota mu koma gida. To amma yanzu bana kayan yayi tsada kamar kwanan baya, dan manja har 700 mun sai da shi, jarka 23,200. Amma yanzu Allah ya karo sauƙi, yanzu jarka 13,500, da 500.
To man gyaɗa kuma ba?
Man gyaɗa shi yanzu 20,000 ne ba naira 100.
Jarkan shi?
Ya jarkan shi. Shi ana sai da shi 650, manja 400 da naira 50.
Kwalba fa?
Kwalba ita ce manja 450.
450, na.
Eh, kwalba 400. Gwangwani 130. Rabin gwangwani naira 70. Har ma na naira 50 in kana so za mu dan baka daidai gwado, ba kaman kwanan baya ba, ba ma iya bada ba na naira 50 din.
To ya kake kallon yadda wasu ke alakanta lamarin da cewa manyan 'yan kasuwa su ne ke asasa wannan hauhawan farashi, wasu kuma na ganin cewa ku ƙananan 'yan kasuwa ku ne?
Eh, to mu ƙananan 'yan kasuwa ai ka samu almajirai ne, kusan bayin su ne. Dan ba mu da kuɗi, taimaka mana ake mu samu abinci, mu dan cire namu mu ba su kayan su. Mu gaskiya tsakaninmu da iyayen gidajen mu sai godiya Allah. Allah ya saka musu da alkhairi. Dan gaskiya suna taimaka mana, amma wata sana'ar ba zan iya gane cewa ba. Ni kan alhamdulillah.
To daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga 'yan uwanka 'yan kasuwa domin ganin cewa an daidaita wannan farashi domin karatun wannan azumin na Ramadan?
Gaskiya alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa ɗin nan gaskiya ne. To wannan farashi kamar wani lokaci da ake ciki, ko ma ba wannan lokaci ba, ko da wani lokaci ne, in ka sassauta mutum zai ji daɗi, ko ba gaskiya ba? To ballantana azumi ya zo wanda yake ana buƙatar kaɗan taimaka. To muna fata insha Allah kafin azumi ya zo ma, ni in son samu ne ma in sai da shi 350 insha Allah. In dai Allah ya ban sauƙi, to in Allah da zan sauƙaƙa.
Sunana Ifoma.
To Ifoma, ga tumatir kana siyarwa?
Ina sai da tomatoes da talugu da albasa da su tatashi da sauransu.
Na'am, nawa ne farashin wancan kwando a yanzu?
Kwando yanzu muna saye shi, akwai na 2,500, akwai na 3,000, akwai na 4,000.
To wannan roban fenti ba?
Roba fenti muna sai da shi misali wanda Allah ya baka ka sayarwa shi, akwai 300, akwai 250.
Sai kuma ƙaramin?
Ƙarami roba kuma muna sai da shi naira 100 100 da naira 50.
Na'am. To yanzu ya zaki danganta a farashin baya da na yanzu?
Farashin baya ya fi sauƙi, ya fi yanzu. Yanzu ya tashi hankala kuɗi. Ana sai da da ana sai da shi a cikin wata January, February, ana sai da shi 2,000, 1,500, amma yanzu ya tashi 4,000, 3,500, 3,000.
Na'am, tarugu fa to shi?
Talugu muna sai da shi 500, mun saye shi 12,000, muna raba shi 500 500. To wanda suna sai da shi a kasa kuma suna sai da shi 600 ko 650. Tatashi kuma muna saye shi 300, shombo muna saye shi 500.
Farashin albasa ya sauka.
Ya sauka?
Ya rage. Ko ba gaskiya ba? Saboda ita yanzu ka gani, ita yanzu tana sauka ne, kullum tana sauka ne. Dan kaga yanzu yanda ma muka kasa ta sahi, tun wannan muka kasa ta sahi, gashi nan ma ga ba wanda ya ɗauki ko guda ɗaya, saboda farashin ta ya sauka. Ga da wannan a 200 sai ka ba da ma magana a sayan ma. To yanzu ga ta nan yanzu 100, kuma guda biyu ma 150 ake saidawa.
Akwai rangwame kenan a shekarun baya?
A ƙwarai kuwa, rangwamen kan ya isa.
Danganta farashin na bana da na bara?
A gara na bana.
Gara na bana.
Gara na bana shi sauƙi.
Na'am, to kwandon albasa kukan so shi kamar nawa?
A ba kwando ba ne ita, shi buhu ne.
Buhu ne ake so.
Ka gan shi. To yanzu ana so shi 7,000, 8,000. Yawwa, bayan nan an so shi 7,000, 8,000, akan zo aka kasa shi. To ka gani, saboda haka yana sauka. Kuma ita tashin albasa zuwa ne. Yanzu ka ga nan gaba idan wannan ta riga ta fada, to zai sake tashi fa. Dan ita ta yi tashi daga damina zuwa bullowar kaka ta rani ba ta zo ba. To a wannan lokaci shi ne kenan. Kaga ai bana har 70,000 ta kai ko? Eh, buhu ba har 70,000 ya kai, ya kai 70,000, ya kai, ta dawo ta kai har 80,000 aka saida. To amma ga yanzu ana samun ta 8,000, 7,000, duka bayan da ba a samun ta gata nan. Don amma ranar Juma'a waccan ta wuce da na je, har ma ta koma har ana saida 3,500. Ka gani? To kaga farashi kashi kashi ne. Yawwa, to ita farashin
Wani kira za ka yi ga su kansu 'yan kasuwan domin ganin cewa sun sassauta farashin duba ga
Eh, to ai gaskiya wannan magana kama ita ma hujja ne, bare ma da azumin nan yake zuwa. Saboda ba duk inda ka san dai mutum mai tausayi ne, ko ba gaskiya ba, to ya rage. Amma rage farashin ta, mu kamar nan mu mai sauƙi ne. Kaga manyan 'yan kasuwa wa'ancan masu sayo ta je su sayo ta, su ne masu tsawwala ta. Ko farashin amfanin gona da kake gani ana ƙara shi, ko farashin abin suga da kake gani, manya suke ƙara farashin, kuma ya zo ga ƙanana a yi ta kuka da su.
Sunana Imam Musa Da'i, kuma ni ne babban liman na masallacin Nasarawa Bypass da ke kan hanyar Nnamdi Azikiwe. Bilhaƙiƙa gaskiya kamar yadda ake faɗa haka yake faruwa. Idan aka ce azumin Ramadan ya karato, kusan wata ne wanda yake akwai alfarma a cikinsa, akwai rahama, akwai tausayi, sannan ga ɗimbin lada. Amma 'yan kasuwa suka amfani da wannan dama musamman saboda musguna wa talakawa, musguna ma al'umma gaba ɗaya da kasuwancin nasu. Wannan ba abu ne wanda Allah da manzo suke so ba. Hakika mutumin da ke kasuwanci, kasuwanci ibada ne, kuma ibadan nan ba ka yin shi ka samu rahamar Allah sai ka yi shi da shi shari'a ta gindaya. Manzo sun yake ya fara cikin hadisi cewa Allah na son mutumin da mai sauƙi ne wurin saya, sannan mai sauƙi ne kuma wurin in zai sayar. Sannan Allah ta'ala ya yi bayani a cikin Alkur'ani, a cikin Suratul Mutaffifina, Allah ya faɗi irin narkon azaban da ya tanadar ma irin wannan 'yan kasuwa masu wato neman tsanani ga masu saya na hannunsu, sannan in sun je nema kuma su sukan nema sauƙi. Da yawa ɗan kasuwa bai so in ya je ya samu tsanani, amma ya fi sanya in ya dawo wurin sayarwa ya samu ya sai da shi ya ci ƙazamar riba. To duk mai irin wannan ɗabi'a, Allah ta'ala ya mai alƙawarin narkon azaba. Wato abin da nake so al'umma su kalla shine ba abin da zaka samu ba, bayan mutuwanka menene kuma zai biyo baya. Yanzu ka mutu, duk abin da ka tara ka bari, kai kaɗai za ka yi kabari, kai kaɗai za ma wannan tambayoyi. Abin da ka tara na iyalanka ne, na magada ne, amma kuma dalilin tara su Allah zai ma tambaya ya kuma azabtar da kai idan baka bi ta hanyar da shari'a ta ya baka dama ba. Don haka ina kira ga 'yan kasuwanmu, lallai lallai tsoraci Ubangiji, su neman ma al'umman sauƙi. Na farko dai a cikin neman sauƙin nan akwai kishin ƙasa shi kanshi, sannan kuma ga kishin addininka. To ga wanda ke neman bala'i ga al'umma, kaga ba kishin ƙasansa, sannan ba kishin addininsa, wanda wannan ba daidai ba. Don haka ina kira ga al'umman mu don girman Allah, musamman 'yan kasuwanmu, su ji tsoron Allah, musamman Ramadan ya karato. Kuma manya-manyan dilolin nan su ma kan suna da irin nasu laifukan wani lokaci, domin za ga wani lokaci ƙarin daga wurin suke tasowa, amma wani lokacin kuma za ga ba daga wurin su ba ne. To su ma duka muna kira gare su don Allah, halin da al'umma suke ciki yanzu na kunci, to kar kuma amfani da wannan Ramadana a ƙara kuntatawa al'umma. Don girman Allah a neman al'umma sauƙi. Kun san halin da ake cikin kasuwa, kun san musibar da muke cikin tsadan kayayyaki, komai ya hau. To ko kuma ku yi abin da zai zama sauƙi ne ga al'umma, Allah sai mana rahama. Muna fata Allah ta'ala ya kare mu ya kuma sauƙa mana ya kawo mana rangwame. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu, kun ga yadda zantawa mu ta kaya kenan da waɗannan 'yan kasuwa game da A bambancin farashi a daidai wannan lokacin da kuma wancan lokacin namu na baya, a musamman yadda lokacin watan azumi ke karatowa na Ramadana. Da fatan waɗanda aka yi wannan abin dan su za su ji kuma za su saisaita wannan farashin kayayyaki a daidai wannan lokacin. Mun gode.